Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye? Na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye?
Kai! Uban wa ya dawo da kai cikin gidan nan?
Dama na ji kin ce ba kya so Abba ya kai ni gidan mama. Shi yasa da ya gani muka tarar da maman ba ta nan. Sai ya ce na zauna in jira maman ta dawo. Bayan ya fita shi ne na gudu.
Kai kana tunanin dan kayi haka zaka burge ni ne? Ka daina yaudarar kanka. Ba za ka taɓa burge ni ba. Na tsane ka.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye?
Ƙwarai kuwa, ba zan taɓa son ka ba wallahi. Kuma da ka ji na ce kar a kai ka gidan mama, na faɗa ne saboda ba na son walwalarka. Na fi so ka zauna cikin gidan nan kamar yadda nake cikin kunci, kai ma ka kasance cikinsa.
Wa ke tattalin ɗan da ta haifa?
Kuma wallahi matuƙar kana cikin rayuwata, ba za ka taɓa hutawa ba, Khalifa.
Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci?
Ba kashe ka na zo yi yanzu ba. Sai lokacin da ka saba umarnin da zan gindaya maka yanzu.
Ɗan waye?
Mama bata san an kai ka ba. Haka mahaifinka ma bai san ka gudo ba. Don haka ina buƙatar ka zauna cikin ɗakin nan. Ka bani dama in yi rayuwa da mijina. Saboda muddin kana tare da mu, babu wata rayuwar farin ciki da zami, illa faɗa da tashin hankali. Muddin ka sake ka ɓata min tsari na ka fito, sai na yanka ka da wannan wuƙar. Ba za ka buɗe baki ka min magana ba?
Na miki alƙawari mu.
Kamar alƙawari cewar ba za ka ɓata min shiri na ba.
Na miki alƙawari momi, in dai hakan zai sa ki farin ciki.
Ni dai na rikice ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye? Wa ke tattalin ɗan da ta haifa, amma yawa an samu akasi. Wa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci? Uwa ke bai wa ɗanta duka kariya, uwa akan ɗanta ta ƙurewa juriya, da Allah ajabi cikin wanga rayuwa. Ina ta nazari, ku zo mu ƙara tambaya, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye?
Ba na hanya wuce.
To shi kenan, ba ni jakar.
Bari zan shiga da ita.
To ai aiki na ne ba naka ba, don haka ka bar ni in yi aiki na.
Wato da ka ɓata rai ko? Sai ka tuna min lokacin da ka je training ɗin soja, ka kasa ka gudu. Idan na tambaye ka diya me yasa ka dawo? Alhalin lokacin dawowarka bai yi ba. Sai ka irin wannan ɓata ran, ka ce don Allah kar ki dame ni.
Kai, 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 kai. Ke ko? Ke ko? Watan duk yadda na kai ga ɓacin rai, kina da makamin da za ki iya sani in yi dariya ko? Ke ni wallahi da yadda zan yi in goge wannan abin a ƙwaƙwalwarki, da sai na goge shi kawai don in sama wa kaina lafiya.
Gashi kuma babu yadda za ka yi, dole ka bar ni in ta tunawa yana bani dariya. Ni fa ko barci nake yi idan na tuna sai na tashi na yi dariya.
Ke ko? Ke ko? Wai ina kika kai fulallukan ɗakin ne? Ko suna can?
Na je in canza musu riga ne kuma sai na manta ban ɗauka ba.
Shi kuma na kwaso gajiya wallahi. Kai. Wato ke baki san wani abu ba. Ai dan ma ban baki wasu labararrukan ba. Da na baki wasu labararrukan ai da ne ban ma san ya zaki ba. Ki in gaya miki aikin soja. Wallahi yanda kika san ba a san mutane haka ake musu. In kika je gurin nan, tab! Ashe shi sa suke wannan abin idan sun fito suna sababbin nan suke da zafin zuciya suke wannan abin da ake cewa yadda M rashin M saboda kar in ce rashin mutunci wata ran haɗu da sabon soja ya lakaɗa min duka. Wallahi in gaya miki baki san wani abu ba. Akwai wani ɗan ƙashin bayana a nan da ya goce lokacin muna wani training da ake kama wani guri ake tsallakawa. Ki an gyara min shi amma har yanzu wallahi ji nake kaman bai gyaru ba. Allah nake gaya miki.
Ah, ka ce shi yasa kai layin zana ka gudu.
A ai shi sa ne layin zana, dole in yi layin zana. Wallahi in gaya miki, ke fa irin abin da kike so kenan. A zauna a yi ta zuba zance su da. Eh? A zauna a yi ta zuba zance burin ki kenan. Ko irin ɗan abin sha ma baki kawo min ba, kuma baki kwaso fulallukan nan ba.
Afuwa ranka ya daɗe. Ka yi haƙuri, bari in je in ɗauko maka ruwan da fulo ɗin da ka ci.
Eh, ni fulo ko ɗaya ne ma ki kawo min ɗan sa haƙarƙari na kafin in tashi in yi wanka.
Ah, sorry ranka ya daɗe. Ba na minti 2 yanzu zan je in kawo maka ruwa da fulon da ka ci. Salamu alaikum. Haba Jidda, wai me ke so da ni ne haka? Na ga ɗazun na tura miki kuɗin nan. Ya kamata ki bar na huta, kuma kin san Kamis yana gida. Ba na son yawan ɗauke-ɗauken wayan nan, saboda kin san shi yana da tsarguwa.
Kar ki raina min hankali mana Fatima. Ni har za ki buɗe baki ki ce kin tura wa kuɗi don kin maida ni wata garmaho kin ɗauka ba ni da hankali ne? Ai daman kin ce kin gaji da ɗaukar nauyi na ko? To ni ma na gaji da kwan sirrinki, don haka tunda muka yi alƙawarin za ki tura min kuɗi. Amma kika saba alƙawari baki tura ba, har ma da raina min hankalin cewa kin tura.
Jidda me haka? Kin yi hauka ne? Wallahi na tura miki kuɗin nan tun bayan awa 2 da suka wuce. Sai dai in network ne ya hana su shigowa.
To wallahi yau sai na tarwatsa rayuwarki, na kawo ƙarshen farin cikinki.
The MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you. Dear customer, the MTN number you have dialed is currently switched off.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye, ɗan waye.
Hello? Assalamu alaikum. Na'am. Da wa nake magana? Ok, Allah sarki.
Ɗan waye, ɗan waye, ɗan waye, ɗan
Jidda ce? Wallahi ba ni da numban ki a waya na, kin sani ai. Shine dalilin da yasa da aka kira ma ban ma san waye ba, kawai dai na dai daga ne. Eh wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ni dai na rikice, ina da tambaya, ɗan waye.
Allah sarki. Kai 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 kai. Amma gaskiya baki da kirki.
Uwa ke rainan ɗan da ta haifa, ta dafa ta ba shi har ya ci.
Baki da kirki. Mahaifin Jidda ya rasu, amma ba za ki iya gaya min ban je in yi mata ta'aziyya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya? Oke, me yake damun ki ne? Ina tambaye ki kin yi shiru. Kuma dama na kamar da gudu kika shigo ɗakin nan. Kin zo kin tsaya min a firgice kina kuka. Me yake faruwa?
Na gaya maka ba komai, ba na son yawan tambaya.
Shikenan. Na ji. Na gane inda matsalar take. Zo ki ɗan samu guri ki kwanta, ki ɗan samu nutsuwa. Na san in kin kwanta za ki ɗan samu relief a ranki. Kuma gobe idan Allah so ya yarda, akwai abokin nan na Ustaz, zan kira shi ya zo, kin san ya ƙware a wajen magunguna da suka danganci maganin iskokai da addu'o'i. Kai shi in ta kama ma har ruƙiya don cire aljanu yana yi insha Allah.
Wato Kamis, ka rantse dai cewa sai ka mai da ni mahaukaciyar ƙarfi da yaji ko?
Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Arewa Team TV. A nan ne kaɗai za mu fara saka muku wannan ƙatatan shirin Ɗan Waye.